Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai manci ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda littafi ne na Bila Abdul. Ni Mama Hanifa nake ƙoƙarin in kama ku shi, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Makauniyar Kaddara kashi na 50. Gefe tai da kanta tana murmushi da faɗin, "Kai yayanmu, ni dai wallahi ban ce ba." Shi ma murmushin yayi da sumbatar kan Little da ke cinyarsa suna tukin tare. Daga haka ya mai da hankalinsa a tukinsa, ita ko ta lafe cikin kujera ta lumshe idanu. Sai isa Shira Hospital, inda suka samu kyakkyawar tarba ga ma'aikatan. Ana ta kallon su cike da sha'awa da burgewa yayin da suke nuna son ɗaukar Little, amma sai ya ƙi, yana dai makale a babansa. A ofis ɗin Dr. Mahmud suka yada zango, shi ma ya tarbe su cike da murna da girmamawa, yana ta tsokanar Zinira yayin da ya ɗauka Little kuma da ƙyar. "Ranka ya daɗe, ku ne da dare haka, lafiya dai ko?" "To, da sauƙi dai, madam ce babu lafiya," yake faɗa yana duban Zinira da kan take ƙasa tana wasa da yatsan hannunta. "Allah ya ƙara lafiya, ko gajiyar biki ce ƙanwar mu?" Murmushi kawai tai, bata ce komai ba, shi ma sai ya murmusa da miƙa ma AK Little. Kafin ya maida hankali wajen mata tambayoyi, magunguna kawai ya rubuta musu, ya kiran wata nurse a waya ya bata ta siyo. Gana an kira isha'i suka fita sallah suka barta a ofis ɗin. Suna dawowa ko zama ba su ba, AK ya ce ta tashi su wuce kar dare yayi. A wajen motar su Dr. Mahmud ya zo ya yi musu rakiya, sai da ya ga tafiyar su sannan ya koma ciki. Daga asibiti AK wani shagon sai da wayoyi ya kai su. A mota ya barta suka shiga ciki shi da Little. Babu jimawa kuwa sai ga su sun dawo ɗauke da leda. Daga haka gida suka nufa bayan ya sake tsayawa ya sai musu gasasshen kifi. Sosai Zinira ke jin barci lokacin da suka shigo gidan. Fahimtar hakan da yake yayi ya saka shi dakatar da ita a falon farko na sashenta. Tsare ta yi suka yi zaman cin kifin tare, ba ma wani sosai ta ci ba don bakinta babu daɗi. Ya bata magungunanta ta sha, ta ɗan tattare wajen ta shige. Shi ma sashensa ya nufa da Little. A can ya masa wanka, sai dai babu kayansa kuma balle na barci. Shaf ya ma manta da batun amso masa kayan. Fan ɗinsa kawai ya maida masa, ya kwantar da shi a gadonsa don sai hamma yake. Shi ma shirin baccin ya yi, sannan ya nufi sashen Zinira. Iske ta da ya yi har ta yi bacci sai ya sa shi fitowa ya dawo sashen Salitu ya ɗauka ya je can shi ma kawai suka saka yaron su tsakiya. Zinira bata san da zaman su a ɗakin ba sai da asuba da ta farka, don ta riga shi tashi. Ta jima tana kallon sa shi da Little, zuciyar ta fal sake-sake iri-iri. Daga ƙarshe dai ta miƙe ta shiga toilet. AK da shi ma ya jima da farka ya bata damar ci gaba da kallon nasu ne, tana shigewa ya miƙe. A bakin gadon ya zauna har ta fito, sannan ɗan kallon ta yana limshe ido, muryarsa a dasashe irin ta wanda ya tashi bacci ya ce, "Na je masallaci," ta ce, "Na je masallaci," ta ce, "A dawo lafiya." AK bai dawo gida ba sai da rana ta yi ɗan haske ya shigo, ya iske Zinira na ta aiki kimtsa gidan kamar ba ita ce mara lafiyar ba. Har ƙasa ta kai ta gaishe da shi, ya amsa mata da kulawa yana tambayar ta yaya jikinta. "Alhamdulillahi, na ji sauƙi ai," ta faɗa a hankali. "Masha Allah," shi ma ya amsa mata kafin ya ce, "Ina Little?" "Bai tashi ba har yanzu." "Okay, bari to na watsa ruwa don ina son fita da wuri." Kanta kawai ta jinjina masa, ita kuma ya juya shi kuma ya juya zuwa sashen sa inda ta fara gyarowa, duk da ba wani datti ba ne ba. Tana kammala bedroom ta koma ta wanka. Kammala shiryawarta kenan Little ya farka. Wankan shi ma ta masa, ta shafa masa mai, tana tunanin yadda za a yi akan kayan da zai sa. A dai lokacin ta jiyo karar doorbell. Little ɗin ta sauke daga kujerar mirror da yake a tsaye tana faɗin, "Ka jira ni, idan wani abu na yayi motsi a nan, kai ma sai na motsa maka jikinka da duka." Daga haka ta ɗauka gyalenta ta fice. Khalifa ne da kansa ɗauke da kayan Little da basket ɗinsu. Ta matsa ta bashi hanya tana gaishe sa cike da fara'a. Ya amsa mata, idan sa akan Little da bata san ya biyo bayan ta ba. "My boy, ashe anan ka kwana," ya faɗa yana miƙa mata basket ɗin. Ya ɗauka Little da ya nufo sa baki a washe.
Don shi in dai maza ne to baya jimawa yake sabo da su. Shi yasa ko a gidan da wuri ya gama haddace samarin gidan. Kai tsaye sashen AK ya nufa abinsa, ita ma sai ta yi ƙoƙarin juyawa nata sashen. Kamar jira tana shiga aka sake danna doorbell ɗin. Sake dawowa ce za ta buɗe ta ci karo da Khalifa ya fito shi ma. Barinsa ta yi ƙarasa, ita kuma ta tsaya jiran ganin wane ne. Fara ce ta fara shigowa, idanunta jajir alamun ta sha kuka. Sai Anti Zakiya a bayanta. Mamma na biye da su. Ba ƙaramin bugawa zuciyar Zinira ta yi ba da cin karo da Fara. Ta yi wani diri-diri da ita, don ko ba komai dole ta ji hakan tunda ta aure mata miji. Jin muryar mama da ta yi sa ta sake duban bayan Fara ɗin, duk da kuwa sau ɗaya ta taɓa ganin mama ɗin. Wani irin mahaukacin bugu ƙirjin Zinira ta zabura baya ba tare da ta sani ba. Wani irin duba Anti Zakiya da ita ma ɗin da ya ita take kallo take yi baki a hangame. Har abada ba za ta manta da wannan fuskar ba, ko da shekara 20 te kuwa, balle 3 kacal. "Hajiya," Zinira ta faɗa cikin ruwan rawar baki matuƙa, wanda hakan ya daidai da fitowar AK da ya san da zuwan su mamma ɗan a yanzu yanzu. Da mama ta kira su take sanar masa nan suka taho ba tare da sanin ta ba. Yayi duk yanda zai yi karya bari Zinira ta haɗu da su. Sai dai kuma hakan bai yiwu ba tunda aikin gama ya gama. Ba shi da Khalifa ba, hatta mamma da Fara kallon Zakiya suke da mamakin ganin yadda ta wani irin diri-diri tana kallon Zinira ɗin ita ma. Don da hasashe kawai take, amma muryar Zinira ɗin ta tabbatar mata da eh, lallai ita ce, duk da ta ƙara girma ta kuma canza sosai. "Ke santa ne?" Yake faɗa idan sa akan Zinira. Kanta ta shiga jinjina masa kafin ta ce, "Ita ce hajiyar nan ta Katsina da aka kai ni gidanta." "What?" Yake ya faɗa, duk da kuwa dama Anti Zakiya suke zargi. Mamma da abin ya harzuƙa ta ta daka ma Zinira tsawa. "Ke sha sha sha, daga ganin mu sai ki ce wani ita ce hajiyar da aka kai ki Katsina wajenta? To aka kai ki kika yi uban mi a can?" Kafin Zinira ta ce wani abu yake ce, "Mamma, kwantar da hankalinki please, ina ga ai magana ta ƙare kawai. Khalifa, kira Faisal ka ce ya kai matan nan gidan Baffa, ga mu nan za mu same su a can." Abdulmutallab bai son iskanci, ban son iskanci. Ya ana wata magana kana ɗauko wata kuma? Na ce ki kwantar da hankalinki mamma, kuma je can gidan kawai, don akwai wannan sanin juna da suka yi, akwai magana. "Magana?" Mamma ta faɗa tana kallon Anti Zinira da sai yanzu ta samu bakin cewa wani abu. A firgice ta ce, "Magana? Da wa za a yi maganar? Dan kawai ta kira ni da Hajiya sai ka ce wani akwai magana? Ke dan ubanki, a ina ma kika sani da zaki wani kira ni da Hajiya?" Mamaki karara a fuskar Zinira ta ce, "Hajiya, kin manta ni? Ni ce fa wadda wata Hajiya Haule mai jiki ta taɓa kai miki har bani da lafiya kika kai ni asibiti ana duba ni. Ni kuwa tsoro ya sa ni guduwa bayan na warke, don ca nake gidan yankan kai kika kai ni." Zinira ta ƙara maganar kanta a ƙasa tana tuno komai a ranta tamkar yanzu yake faruwa. Baki Zinira ta buɗe za ta sake magana AK ya dakatar da ita, "Please, kun ga ya isa haka, ku mu je can gidan tun da dama ai akwai maganar da aka ce za a yi bayan gama taron nan." Mamma ta kalle sa, don har ga Allah ita ta ma kasa fahimtar ina suka dosa kai tsaye. Ta buɗe baki za ta yi magana sai ga mama da ta biyo bayan su. Salamar da ta yi ya saka su juya su duka suna kallon ta. Gani yadda suka yi cirko-cirko ya sa mama faɗin, "Lafiya, me ke faruwa a nan?" Mamma da dama magana ke bakin ta ce, "Wallahi adda, ni ma da nake tare da su a nan na kasa fahimta. Wai fa muna shigowa gidan nan sai yarinyar nan mara kunya take kiran Zakiya wai da Hajiya da aka kai ta gidanta a Katsina." Ta magana tana nuna Zinira da al'amarin masu da al'amarin nasu ya ɗaure ma kai ita ma. Dan har ga Allah ita bata ga wani abin tada jijiyar wuya a nan ba. Daga ta nuna ta santa ai bai kai ya zama tashin hankali ba. Mama da ta ɗauki kanta daga kallon Zinira da mamma ke nuna mata ta maida ga AK. Kai ya jinjina mata kawai, haka ya sa ta fara magana da ta katse ma Zinira tunaninta da ta tafi. "Kun ga duka ajiye wannan shirman, nake ga Ku zo mu je can gidan, dama Kabir ne ya kira ni wai yana son magana da mu akan Adila. Tuni mama ta saki batun Anti Zakiya da Zinira, ta mai da hankalinta ga mama wajen faɗin, "What? Ni kuma yake nufi da zancen Adila? To wallahi Adda, wannan karan duk abin da zan yi karki tsayar da ni. Don dama yau yau ɗin nan nemi niyyar zuwa har gidan na ta tarkato ta, ita ma gobe za mu wuce Maroko." Mama ma nuna ɓacin ranta ta hanyar cewa, "Ni ma ai shi yasa na biyo ku nan ɗin, don a wannan karan ba ɗaga maka bar ƙafa zan yi ba kuwa ko da na mintuna ɗaya ne. Ku mu je can, idan an gama ma zo a yi wannan batun nasu Zakiya ɗin." Kafin ma mama ta buɗe ta rufe baki, mama ta kai ƙofa fita. Anti Zakiya da gaba ɗaya take a harbutse ta yi saurin fara magana cikin borin kunya, "Ku je, ni dai zan wuce Katsina, idan kun gama kwa same ni a can." AK da ya saki wani murmushin mugunta ya ce, "Ai har da ke za a je Hajjaju, dan magana ce da ta shafi family, idan kuma kin fidda kanki a cikin mu sai mu je." Wani shegen kallo ta bisa da shi mai kama da rudani da tsana. Ta buɗe baki za ta yi magana, mama ta katse ta, "Kun gani fa bana son wannan fitinar taku. Ke Zakiya, wuce mu je, da an gama magana ai baki ɗaya za mu wuce komai dare." Ba don Zakiya ta so ba ta bi su. Fara dai ko motsi ba ta yi ba, don da ido AK ya mata gargaɗin tsayawa. Khalifa kuwa dama tuni ya fice shi da Little. Sai da AK ya ji fitar motar su daga gidan sannan ya kalli Fara da Zinira ɗin, Kuma ku je ku shirya, za mu bi su." Jiki a sanyaye Zinira ta kaɗa masa kanta, sashen ta ta nufa. Zuciyarta duk babu daɗi da abin da ya faru, duk da dai ta san ita mai laifi ce ko don guduwar da ta yi ba da sanin Hajiyar ba. Ba ta tunanin abin zai yi girma haka ba, tunda da ya wuce kusan shekara 4 fa kenan. Zinira na shigewa Fara ta yi saurin bin bayan AK. Kusan a tare suka shiga falonsa, babu zato tana biye da shi ya ji ta rungume sa ta baya tana sakin kuka. Shiru yayi kawai yana sauraron ta don ya san kukan me take yi. Shi shaida ne akan kishin Fara, amma yana ƙara hauhawa ne bisa karatun mama da Zakiya. Dalilin da yasa kuwa ta dawo gidan a yau, mama ta sanar masa jiya ta zaunar da ita ta yi mata nasiha mai ratsa jiki tare da tuna mata abubuwa masu yawan gaske waɗanda suka tada mata hankali tun a daren ta ce za ta taho nan gidan. Shine Anti Zakiya ta rufe ta da masifa, ta ringa zaginta ta uwa da uba, da ya kai har Fara kiran abban su ta sanar masa. Shine ya buƙaci ta haɗa shi da mama su yi magana. Ita ko mama bata ɓoye masa komai da ke faruwa ba, har ma wanda su Fara ba su san ta sani ba. Ya nuna matuƙar tashin hankali saboda shi mutum ne nagartacce, ko zaman Fara a hannunsu don an fi ƙarfinsa ne kawai, amma duk sauran yayyunta suna tare da shi, sai dai irin su Zakiya da suka yi aure. A yanzu haka ma so yake yayi murabus a ɗora babban yayan su Fara ɗin a karagar mulki. Zantukan da mama ta sanar masa ɗin ne ya sa shi sanar da su yau zai zo Kano, Fara kuma ta tabbatar ya same ta a gidan mijinta, in ba haka ba wallahi sai ya saka AK ya sake ta saki uku kuma ta dawo zaman Najeriya cikin masarauta. Ita ko a duniya ta tsani zaman masarautarsu saboda yadda ake komai a takure. Ga matan babansu sam ba sa ƙaunar su saboda son da baban ke nuna musu a dalilin rashin mahaifiya. Dama can kuma ya so mahaifiyarsu sosai, don tun kan ta bar duniya matan sun mugun tsananta. Ita ma abu na biyu maganar sakin da ya ce zai sa AK mata. Ta san abbansu sarai wallahi zai iya sakawa AK ɗin ya sake ta don kaɗan daga cikin aikinsa. Shi ma murɗaɗɗen mutum ne mai tsayawa akan gaskiya duk ɗacinta. A hankali yake ja ya janye ta daga jikinsa yana zagayo da ita gabansa. Kyawawan idanunsa masu cikar kamala da kwarjini ya zuba mata, hannayenta duka biyu ya riƙe a cikin nasa. Sake fashe masa da kuka ta kishinsa mai tsanani yana taso mata, amma tana ta ƙoƙarin ganin ta danne don duk rintsi ba ta iya rabuwa da shi saboda tana son shi. Karan farko kenan AK ya saki murmushi da kai hannu ya share mata hawayen da ke sauka a fuskarta. "Ni fa kin san bana son kuka ko?" Ya faɗa yana rungumo ta jikinsa don shi ma yana son kayansa. Ƙanƙame satai tana sake fashewa da wani kukan. "Don Allah yaya Abdulmutallab, ka yi haƙuri, wallahi abban zai iya raba mu. Ka taimake ni kar ka faɗa masa na tuba."
To ni dama me ya haɗa mu da har zan sanar masa? Ya faɗa yana ɗago fuskarta, ci gaba da faɗin, ke ce kike biye masu mamma, ai dama suna amfani da ke wajen biyan buƙatunsu ba tare da kin fahimta ba. Sannan kina barin kishin ki na rinjayar tunaninki bayan kin san ina son ki. So kike yi ne na dinga bin ki kamar wani sakarai don kawai ki tabbatar ina son ki? Ko so kike na bar mahaifina da ƴan uwana don kawai ina son ki Fara? Wannan abin shi na dinga tsoratar miki dama ran da zan iya ƙosawa da halayenki na fara tunanin ƙara aure. Iyayena da baki ragamawa su ma su bani goyon bayan yin hakan, amma sai kika kasa fahimta. Ke ga mai mamma da Anti Zakiya ko? Gashi nan duk yadda nake ɓoye ma mai martaba halayyarki sai da ta kai kin tona wa kanki asiri da kanki. Na tuba wallahi, don Allah ka taimaka kar ka faɗa masa yanzu ma, don wallahi ya ce yana hanyar zuwa Kano. Na rantsi yana tambayar ka, ka faɗa masa zai raba auren mu, ka san halinsa. Idan kin min alƙawarin zaki natsu ki koma mini Fara da na sani a baya, mai tattali na da ƙaunata, ba zan faɗa masa ba. Sannan duk abin da za a tattauna a gidanmu yanzu zaki faɗi gaskiya abin da kika sani. Ba zan taɓa yarda a raba mu ba, ko da kuwa zan hukunta ki da laifinki ne. Ba tare da ta natsu ta ce tana ta natsu ba ta ce zantukansa ba ta ce na amince wallahi yayi Mutallab. Idanunsa ya ɗan lumshe ya buɗe a kanta tare da sumbatar goshinta da labbanta a daidai lokacin da Zinira ta shigo falon da sallama, hannunta ɗauke da basket ɗin da Khalifa ya kawo musu breakfast. Don har ta fito sai ta tuna ko karya basi ba, shi ne ta yi tunanin kawo masa ko shi zai ci, don ita kam ba za ta iya shan ko shayi ba. Wani irin bugawa kirjinta ta yi saurin ja da baya, jikinta na rawa don shigowar tata ya yi daidai da ɗora lips ɗinsa akan na Fara. Ita ko ta cafke tana ƙara rungume sa kamar yadda shi ma ya sake rungume ta a barsa. Jin basket ɗin hannunta zai faɗi ya saka ta saurin ajiyewa a ƙasa, ta juya da sauri ta fita. Dama a farkon shigowa take. Kawai ji ta hawaye sun ɓalle mata babu gaira babu dalili. Ta zube a farkon kujerar shiga falonta na farko, ta ci gaba da zirarwa ba tare da ta yi yunƙurin share su ba. Zirarar da hawaye ba tare da ta yi yunƙurin share su ba ko sau ɗaya. Har cikin ranta tana jin nadamar shigar masa ɗaki kai tsaye ba tare da jiran izini ba, sai dai Allah shine shaidarta ba ta yi tunanin matarsa na ciki ba, don duk tunaninta sashenta ita ma ta nufa. Zambo ta miƙe da saka bakin gyalenta tana share hawayenta saboda jin takun tahowarsa. Ta yi saurin nufar ƙofar ita ma don ba ta buƙatar ma ya shigo ya same ta. Kusan cin karo suka yi, ya ja da baya ita ma ta ja tana ambatan sorry ban san ka taho ba. Yanda ya ji muryarta a shaƙe ne ya saka shi kallonta da kyau ba tare da ya amsa ba, abin da kawai zuciyarsa ta bashi akan magana su Anti Zakiya ne. Don haka ƙarasa shigowa da jawo ta jikinsa kawai yayi ya rungume ta. Wani irin sabon kuka ne ta ji ya taho mata, don haka ta sake shi don duk yanda ta so riƙe sa ta kasa. Ba komai ya sa ta gagara riƙewar ba kuma sai ƙamshin turaren Anti Fara da ta ji jikinsa na yi. Ƙoƙarin janye jikinta ta yi ba tare da shi ya ɗago ba. Ta yi saurin nufar ƙofar ta fita tana share hawayenta da mayafinta. Da mamaki ya ɗan bita da kallo, zuciyarsa na raya masa anya kuwa zancensa Anti Zakiya ne kawai. Don idan bai manta ba ya ga basket a ƙofar falonsa da ƙamshin turarenta kafin ya shigo nan ɗin. Ya yi tunanin ko Khalifa ne da ya shiga ɗazu ya ajiye don lokacin da ya zo a bedroom ɗin ya same sa. Ƙamshin turarenta kuma ya bar sa akan kawai don ya shaƙe sa ne sadda suna tare a falon. Kansa kawai ya ɗan girgiza da yin murmushi akan labbansa ya furta o mata kenan. Dan yanzu ya gama da Fara ita ma, ko da ya raka ta mota ma ya bar ta ne tana kukan. Bayan Zinira ɗin ya bi sai ya iske ta a janar falo tsaye, tana ganin fitowar sa ta saurin ficewa baki ɗaya kuma tofa babban magana ya faɗa a fili, murmushi na suɓuce masa. To masu sauraro, kusan kishi kumallon mata. Amma in banda abin Zinira menene kuma abin kishi da uwar gida? To amma dai duk da haka dai bari mu bi su mu ji yadda za a kaya. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.